Labaran barka da asuba.
To za a ji cewa wata motar tirela ta yi ajalin ƙananan yara biyu a jihar Kano. Likitoci masu yajin aiki sun ƙi sanya hannu akan sabuwar yarjejeniya da gwamnati bayan ganawa ta sama da awanni 6. 'Yan bindiga sun yi awon gaba da wani hakimi a can jihar Zamfara. A ƙetare kuwa, Amurka ta yi gargaɗi a kan 'yar ƙasarta dangane da ƙauracewa filin jirgin sama na Kabul saboda barazanar tsaro. To mi sauraro, assalamu alaikum, barkan safiyar wannan rana da fatan an wayi gari cikin ƙoshin lafiya. Yau take Lahadi 13 ga watan Muharram shekara 1443 bayan hijira ta fiyayyen halitta Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama da garin Makka zuwa birnin Madina. Daidai kenan da 22 ga watan Agusta na shekarar 2021 miladiya. Sai a ta zama domin jin cikakkun labaran. Suna na Nura Haruna Mudi. Yanzu haka dai wani yaro dan shekara 15 a duniya, Khalifa Abubakar, na cikin halin rai kwakwai mutu kwakwai sakamakon harba masa hayaki mai sa hawaye da aka fi sani da tear gas, wanda ake zargin 'yan sanda ne suka yi a lokacin da suka kai farmaki maɓoyar 'yan ta'adda a unguwar Rimin Keɓe da ke jihar Kano. Al'amarin ya faru a ranar 14 ga watan Yuli na shekarar 2000 na shekarar da muke ciki ta 2021, kuma ya yi kamanceceniya da rahotonmu na shekarar 2019 akan wata ma'aikaciyar hukumar kula da tashoshin ruwa ta ƙasa wadda aka bayyana cewa harbi tsotsayin harbin 'yan sanda shi ma ya same ta a nan jihar Kano. Ko shakka babu dai labarin Khalifa ya yi fami akan damuwar da al'umma suke shiga sakamakon yadda jami'an tsaro suke gudanar da ayyukansu. Don haka ne rahotonmu na musamman a wannan mako da wakilinmu Victor Christopher ya haɗa mana ya nazari da kuma zakulo hanyoyin da ya kamata a bi domin magance matsalar, kamar yadda za a ji ci gaban rahoton daga Abdulrahman Balaraba Isa.
Babu wanda ya yi hasashen wani ibtila'i zai faɗa wa Khalifa Abubakar mai shekaru 15 na haihuwa a wata safiyar Laraba cikin watan Yulin da ya gabata, lokacin da ya bar gida domin zuwa makaranta.
Ya koma neman minti da ake kira takula. Ya zama a kusa da baka ko?
Jim kaɗan bayan dawowarsa daga makaranta, kwanson hayaƙi mai sa hawaye ya same shi a ka, nan take ya fita daga hayyacinsa. Sai daga baya ya fahimci cewa wani ɗan sanda ne ya harba hayaƙi mai sa hawaye yayin wani sumami da suka kai wa wasu ɓata gari a yankinsu.
Na dawo daga makaranta ne, kawai sai na ga taron mutane da yawa a layi. Kawai sai na taho na yi sauri na zo na cire kaya. Sai ƙannaina da tear gas na ciccika musu ido. Kowa ya zo ya shiga ɗaki. Kawai da na taho sai na ji kaina kawai ya fara zuuu. Ni abin da nake nema gaskiya, mai girma kwamishina ya nema min haƙƙina.
Tun daga wancan lokaci an ɓadda kusan naira 400,000 wajen samar masa magani. Mahaifiyarsa ta bayyana wa Arewa Rediyo irin halin da ya tsinci kansa a ciki.
A nan suka ajiye motocinsu, amma can suka yi kama. Yar uwarsa da gudu ta ce, "Mama, ɗauko hijabinki, an kashe miki ɗanki." Sai na ce mata, "Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un." Wani ɗan HT Halifa sun harbe shi aka. Ɗan uwansa yana ta neman cewa su taimaka su kai mana shi asibiti. Ko da Allah zai sa ya farko. Jini yana zuba a kan ɗan uwan shi. Bai suka yi barazanan masu da ki ɗan uwan babu jini a jikinsa, haka za ga idansa yana tafiya lulu. Sai daga baya dai muka samu muna zaune a Malam Aminu, Allah sa ka karɓe mu. A yanzu haka likitoci ba dan Allah ya sa sun ce yaro ne ba, da ya samu matsala a kan shi, tunda kokon kan shi ya fashe, jini ya disa a ciki.
To sai dai Khalifa ba shi kaɗai ba ne, wata mata, Nafisa Muhammad, ita ma ta bayyana yadda aka rabke mata kafa yayin su maman da 'yan sandan suka kai yankin nasu.
Sun sa tear gas a cikin anguwa, duk muna cikin gida muka gigice. Akwai yaro na, sai na tafi neman shi. Ina towa sun ajiye motarsa akan layin mu, wani yaro a cikin su yana ɗaga sanda sai ya maka min a kafata. Sai na faɗi a gaban ɗan sanda. Sai na ce, "Kana ganin abin da ya mini?" Sai ya ce to shi ina ruwansa, kawai in kama hanya in tafi haƙuri. Kafata bana iya taka ta, ko yanzu bana iya zuwa nan daga da katako da kafa, balle wurin aiki. Sai dai yau in ci bashi nan, gobe in ci bashi. Ina da abin da zan ɗauka in siyar, in ɗauka in siyar mu ci abinci. Kwamishinan 'yan sanda da gwamna a shiga cikin lamarinmu a nema mana hakkinmu.
Yayin da aka tuntuɓe shi, kakakin rundunar 'yan sanda ta jihar Kano, Abdullahi Haruna Kiyawa, ya tabbatar da cewa an kai su mame yankin tare da nasarar kama waɗanda ake zargi da sai da mayagun ƙwayoyi guda 30. Sai dai ya bayyana cewa rundunar bata samu labarin wani ɗan ba ruwa na da ya ji rauni ba. Duk da haka ya sha alwashin ɗaukar gabarar gudanar da bincike akan al'amarin.
Akwai korafe-korafe da muka samu ta kiran waya al'umma, wasu rubutu a takarda akan cewa akwai ɓata gari da suke damun mutane da fashi da makami a unguwannin wajen Rimin Kebe, Dakata, Zango da sauransu. Wanda bayan samun wannan korafe-korafe, kwamishinan 'yan sanda da wannan jiha CP Sama'ila Shu'aibu Dikko FSI ya tada dakarun 'yan sanda a ƙarƙashin jagorancin mataimakin kwamishinan 'yan sanda tare da bashi umarnin abi lungu da sako na jihar Kano a kakkaɓe waɗannan ɓata garin 'yan fashi da 'yan shaye-shaye da suke damun al'umma. An kama mutane sama da 30. A cikin waɗanda muka kama akwai 'yan fashin waya da makami, akwai 'yan fashi da bindiga, sannan kuma akwai wanda muka kama masu hada-hada ta miyagun ƙwayoyi. Dukansu sun amsa laifukansu. Wannan korafi da ka faɗa yanzu muka ji daga garinka, kuma za mu yi abin da ya kamata.
A fashin bakin da ya yi kan al'amarin, jami'in tuntuɓa na hukumar kare haƙƙin bil'adama ta ƙasa reshen jihar Kano, Shehu Abdullahi, ya jaddada buƙatar da ke da akwai ta ɓangaren jami'an 'yan sanda wajen kare haƙƙoƙi da lafiyar al'umma yayin gudanar da ayyukansu.
Wajen yin amfani da ƙarfi, abin da doka ta ce shine a amfani da makarancin ƙarfi, kuma idan an zo amfani da wani abu na aiki kamar harsashi ko barkonon tsohuwa, to dole ne a yi amfani da shi ta yadda ya dace domin kar ya cutar da wani. Idan kuma aka samu yanayin da ya cutar da wani, to hakika wannan hukuma ita za ta ɗau alhakin kula da lafiyar wannan.
Abdullahi ya kuma lashe takobin gudanar da bincike akan zarge-zargen take haƙƙi da cin zarafin jama'a da zarar iyalan waɗanda aka ci zarafin sun shigar da ƙara gaban hukumar.
Idan muka samu korafi daga waɗanda suka tsinci kansu a wannan matsala, za mu karɓi korafin kuma mai binciken mu. Idan muka tabbatar da cewa wannan abun an yi shi ne bisa ganganci, to za mu buƙaci ita hukumar tsaron da ta yi wannan aiki da su hukunta wanda ya yi wannan al'amari, kuma sannan su ɗau nauyin wanda aka yi ma wannan abun ta hanyar lafiyarsa domin ganin an sama masa lafiya.
Yayin da ake sauraron sakamakon bincike akan al'amarin, muna yi wa Khalifa fatan samun lafiya domin komawa makaranta tare da samun ingantaccen rayuwa.
A gaida Abdulrahman Balaraba Isa da fasarar rahoton Victor Christopher. A nan kuwa, ƙungiyar likitoci masu neman kwarewa na ta bayyana cewa ba za ta sanya hannu akan wata yarjejeniya da gwamnatin tarayya ba. Hakan na zuwa ne a lokacin da ƙungiyar ta sake jaddada matsayarta na cewa ba za ta janye yajin aikin da take gudanarwa ba sai gwamnatin tarayya ta biya dukkanin bukatunta. Mataimakin shugaban ƙungiyar mai suna Aremi Adejo shine bayan hakan wata zantawa da manema labarai. Haka kuma shi ma shugaban ƙungiyar na ƙasa ya bayyana cewa kwamitin zartaswa na ƙungiyar ba shi da wani shiri na ganawa da gwamnatin tarayya har sai ta yi abin da ya kamata. To ita ko gwamnatin ta tarayya ta bayyana cewa za ta fara aiwatar yarjejeniya ta wadda ta kulla da ƙungiyar likitoci ta ƙasa NMA daga gobe Litinin. Ministan kwadago da ayyukan yi na ƙasa Chris Ngige shine sanar da hakan jiya Asabar a ci gaba da taron masu ruwa da tsaki, ya kuma bayyana cewa an ɗauki matakin ne da nufin magance yajin aikin likitocin. Taron dai wanda aka fara tun da ƙarfe 2 na ranar Juma'a ya ɗauki lokaci har zuwa ranar Asabar, lokacin da likitocin suka ci gaba da cewa za su sauya ba za su sauya matakinsu ba a sai gwamnatin tarayya ta biya dukkanin bukatun. Chris Ngige, wanda ya yi manema labarai jawabi gabanin taron da aka shiga na ganawar sirri, ya bayyana cewa sun cimma yarjejeniya a daren shekaran jiya a kan dukkanin batutuwa guda 12 da ake takaddama a kansu. Ya kuma tabbatar da cewa za a fara aiwatar da dukkanin abubuwan da aka cimma a gobe Litinin idan Allah ya kai mu. To daga birnin na Abuja bari mu dawo birnin Kano, inda wani mummunan hatsarin mota tsakanin motar trailer da kuma a Daidaita Sahu ya sanadiyar mutuwar ɗansu ƙananan yara guda biyu a unguwar Gaida da ke ƙaramar hukumar Kumbotso nan Kano. Wani shaidar gani da ido, Nura Awul, wanda yake gadin gidan mai a titin, ya bayyana cewa al'amarin ya faru da ƙarfe 6:30 na yammacin jiya, a lokacin da direban a Daidaita Sahun ya sha gaban motar trailer wadda take fitowa daga rukunin masana'antu na Challawa da ke nan jihar Kano. Shi ma wani mazaunin yankin, Nasir Ahmad, ya kara da cewa yaran da hatsarin ya ritsa da su sun je yankin ne domin gudanar da wani bikin suna kafin al'amarin ya ritsa da su. Kuma ya bayyana yaran a matsayin Iman Ɗantala, ɗan shekara 6 a duniya, da Fidausa Awwal, shekara 12 a duniya.
Shekararsa 22. Shi ya fito daga gidan man na Platinum, shi ne ya shigo ɗan tirela, shi kuma ya taho daga Chala Industrial Area, a hanyarsa zuwa Sabon Titi zai tafi Kaduna. To a nan abin ya faru, ya bai duba ba shi ɗan sahun, kawai sai ya shigo. Shi ɗan sahun dama an ce wai yau kwana 7 da fara aiki da adaidaita sahun, kaga kamar ma ɗan koyo ne ina tunani.
Wallahi to wani mai mota ne ya taho, kawai sai wani mai ɗan sahu ya ɗan gifta mai, to kuma mai mota sai ya ja ɗan sahun ya juya, da ya juya akwai wasu fasinja a ciki, sai mace da namiji, yara ne amma sai suka faɗo.
Mai motar ya take su da duka, Allah ya musu rasuwa.
To har yanzu da bamu samu ji daga hukumomin da al'amarin ya shafa ba, kuma kowane lokaci daga yanzu a labaranmu na gaba za a ji ƙarin bayani. 'Yan bindiga ɗauke da makamai sun sake mamaye garin Adabaka da ke ƙarƙashin ƙaramar hukumar Bukuyum ta jihar Zamfara. Waɗansu mai juyi sun bayyana manema labarai cewa 'yan bindiga sun kai farmakin ne a ranar Asabar da ƙarfe 12 na dare har zuwa ƙarfe 4 na yamma, kafin daga bisani su tafi da hakimin yankin, Alhaji Nafi Shehu. Yankin dai ya kasance na da tazarar kilomita 165 daga babban birnin jihar Gusau. Sai da har yanzu rundunar 'yan sanda ba ta tabbatar da faruwar al'amarin ga manema labarai ba. Ita kuwa majalisar karamar hukumar Buji da ke jihar Jigawa ta haramtawa ƙananan yara yin kiwon dabbobi a yankin. Jami'in yaɗa labarai na karamar hukumar, Alhaji Ali Safiyanu, a cikin wata sanarwa da ya fitar ya tabbatar da cewa shugaban karamar hukumar, Alhaji Abdullahi Suleiman, shi ne sanar da haramcin a wani taro na kwamitin manoma da makiyaya na yankin da aka gudanar a Buji. A cewar da ya ɗauki matakin ne bayan da karamar hukumar ta lura da cewa yaran ba za su iya sarrafa dabbobin gaba ɗayansu ba, inda hakan ka iya sawa dabbobin su shiga cikin gonakin mutane domin yin kiwo. To daga sashen labarai da al'amuran yau da kullum na Arewa Radio 93.1 a zangon FM, labaran da barka da asuba ke zuwa kai tsaye. To madalla, wani labarin kuwa, biyo bayan har-hare da na baya-bayan nan da aka kai jihar Filato, musamman ma karamar hukumar Jos ta Arewa, da kuma rufe jami'ar Jos da ke jihar ta Filato, yanzu haka da mahukunta na gwamnatocin jihohin Yobe da kuma da gwamnatocin jihohin Gombe da kuma Kogi sun kwashe ɗalibai 'yan asalin jihar da suke karatu a jami'ar. Babban sakataren yaɗa labarai na gwamnan jihar Kogi mai suna Anogu Muhammad, a cikin wata sanarwa da ya fitar ranar Asabar, ya bayyana cewa 'yan asalin jihar da ke karatu a jami'ar Jos gwamnatin jihar ta kwashe su ta hanyar amfani da bas-bas da aka yi musu rakiya da jami'an tsaro. Haka zalika, kwamishinan ilimi na jihar Gombe mai suna Mai Shak Audu ya tabbatar manema labarai cewa an kwashe dukkanin ɗaliban jihar Gombe da suke karatu a jami'ar ta Jos. To a ƙasashen ƙetare kuwa, farawa da ƙasashen Afirka, inda gwamnatin Chadi ta bayyana cewa za ta dawo da dakarunta akalla guda 600. Rabin dakaru kenan daga cikin rundunar ƙasashen G5 na Sahel wanda ke fama da rikici akan iyakoki guda uku na ƙasashen Mali da Nijar da Burkina Faso, inda tashin hankalin masu kirarin jihadi ya laƙume rayukan dubban mutane. Mai magana da yawun gwamnatin mai suna Abdulrahman Kalamullah ya shaida mani kamfanin dillancin labarai na AFP cewa wani sabon sauyi ne na dabaru wanda suka fi dacewa wajen yaƙi da ƙungiyar 'yan ta'adda. An dai tura da dakaru akalla 1,200 zuwa Chadi, wato na Chadi zuwa can, domin yakar masu da'awar jihadi, kuma sun kasance wani ɓangare na rundunoni da dukkanin ƙasashen yankin Sahel guda biyar wanda ya hada da Murtaniya suka ba da gudunmawa tun a shekarar 2017. Ga sauran ƙasashen duniya kuwa, Amurka ta buƙaci 'yan ƙasarta da ke Afghanistan akan su guji yin balaguro zuwa filin jirgin sama na Kabul a yanzu, inda ta bayyana barazanar tsaro da ake fuskanta a dukkanin kan iyakoki. Gargaɗin dai wanda aka fitar a shafin intanet na ofishin jakadancin ƙasar Amurka a Afghanistan, ita ma ma'aikatar harkokin wajen Washington ta ba da cikakken bayani dangane da barazanar a cikin wata sanarwa da aka fitar.
Yanzu kuma sai bayanin harkokin kasuwanci.
To a fagen harkokin kasuwanci, matasa a yankin Niger Delta a ƙarƙashin ƙungiyar matasa ta Anemo sun yi barazanar cewa za a iya samun sabon tashin hankali a yankin Niger Delta biyo bayan rattafa hannu da shugaban ƙasa Muhammadu Buhari ya yi akan ƙudurin dokar man fetur a cikin 'yan kwanakin nan, inda suka bayyana hakan a matsayin sabawa yankin mai arzikin man fetur. Shugaban ƙungiyar na ƙasa mai suna Nnamdi Ofonye, a cikin wata ganawa dai da jaridar Punch, ya bayyana cewa sakacin gwamnatin tarayya na iya haifar da sabon rikici da kuma tashin hankali, kasancewar ba za su taɓa aminta da kashi 3 da aka ware a cikin tanadin dokar ba. A halin yanzu dai shalkwatar tsaro ta ƙasa ta bayyana cewa dakarun sojin ƙasar nan za su tabbatar da sanya idanu tare da daƙile dukkanin wata barazana kare doka da oda.
Za ku saurari labarin wasanni.
To a fagen na harkokin wasanni, ƙungiyar ƙwallon kafa ta Kano Pillars ta ayyana gurbin mai horar da 'yan wasanta a matsayin wanda babu kowa, inda ta yi shelar masu sha'awar neman mukamin akan su gabatar da bukatunsu. A cewar sanarwar da jami'in yaɗa labarai na ƙungiyar ta Kano Pillars, Rulwani Idris Malikawa Garu, ya fitar, ya ce an yanke wannan shawara ce yayin wani taron kwamitin ƙungiyar da yammacin ranar Asabar a sakatariyar ƙungiyar da ke birnin Kano.
Rilwanu Idris Malikawa Garu ya kuma kara da cewa taron ya yanke shawarar cewa dukkanin mai horaswa da zai nemi aikin dole ne ya mallaki takardar lasisin hukumar ƙwallon ƙafa ta Afirka CAF. Ya kuma kara da cewa ana son dukkanin masu takarar neman sha'awar mukamin horar da 'yan wasan ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Kano Pillars su tabbatar da miƙa buƙatar su kafin ko kuma ranar 27 ga watan da muke ciki na Agusta zuwa sakatare ƙungiyar ta Kano Pillars da ke birnin Kano ko ta adireshin intanet a kano.pillars@yahoo.com ko kuma kanopillasfc90@gmail.com. Malikawa ya kuma tabbatar da cewa ƙungiyar za ta koma ci gaba da ɗaukar horo a ranar Litinin. Ya kuma tabbatar da cewa sababbin 'yan wasa guda 16 na kungiyoyi daban-daban za a kayyace su domin tattaunawa gabanin buɗe sabuwar kakar wasanni.
Sai kuma hasashen masana yanayi.
To hasashen ya nuna cewa da yadda Allah Nasarawa da ke jihar Kano da Lakwaja a jihar Kogi har ma da Gusau a jihar Zamfara za su kasance cikin yanayi na cida akan ma'aunin Celsius 27 zuwa 29, yayin da yana a jihar Bayelsa da Abakaliki a jihar Ebonyi da Abeokuta a jihar Ogun ake sa ran za su kasance cikin cida da gajimare a kan ma'aunin Celsius 27. Idan muka bar gida Najeriya kuwa, birnin Asmara da ke ƙasar Eritrea ana sa ran zai kasance cikin rana kan ma'aunin Celsius 21, yayin da birnin Libreville da ke ƙasar Gabon ake sa ran zai kasance cikin cida kan ma'aunin Celsius 26. Tumi sauraro, abin da ya samu kenan a labaran na barka da asuba na wannan safiya, amma kafin sallama akwai maimacin kanun su. An da ji cewa wata motar trailer ta yi ajalin ƙananan yara guda biyu a jihar Kano. Likitoci masu neman ƙwarewa sun ki amincewa da sanya hannu akan sabuwar yarjejeniya da gwamnatin tarayya bayan ganawa ta sama da awanni 6. Yan bindiga sun yi awon gaba da wani hakimi a jihar Zamfara yayin wani sabon hari da suka kaddamar. A ƙetare ko an ji cewa Amurka ta yi gargaɗi akan 'yan ƙasar ta dangane da ƙauracewa filin jirgin sama na birnin Kabul saboda barazanar tsaro. Karan bana maganin zoman bana. Karan bana maganin zoman bana, karin magana kenan a wannan rana ta Lahadin ƙarshen mako. A madadin Abdullahi Fawale wanda ya tsara labaran tsaf kamar yadda aka ji, sai Kamaluddin Muhammad da ke riƙe da zangon barka da ƙarshen mako na Lahadi. Sunana Nura Haruna Mudi, nake fatan za a ci gaba da kasancewa lafiya.
Mita 93.1 zangon FM, Arewa Radio, faɗi ra'ayinka.
Yarda da abota soyayya, an shudu da juna ta sanayya, gorin.